Jajirtaccen jagora.
Jajirtaccen
Gaya musu jajirtaccen jagora.
Jajirtaccen jagora.
Ga mai yi wa matasa nan allura.
Jajirtaccen jagora.
Kwankwasa mai yasin sannan da tabara.
Jajirtaccen jagora.
Tijjani na Gandu ne ya kara.
Jajirtaccen jagora.
Jajirtaccen jagora.
Jajirtaccen jagora.
Jajirtaccen jagora.
Jajirtaccen jagora.
Tafiyar Kwankwasiya yanzu na fara.
Jajirtaccen
Hajiya Maryam Yahaya ana kallahu.
Jajirtaccen
Yar amana ce.
To, na farko na so in fara da godiya ga Allah, kuma gode wa shi shugaban ƙasa wanda ya ga ya dace ya gayyato ni in zo wannan babbar fada. Kuma tun daga gurin da ake bini ake katin shigowa suke cewa sun daɗe ba su ganni ba. Yanzu rabon da in shigo in tsaya a nan kusan shekara 6 kenan ko 7. To kaga wani abu ne ni a guna na tarihi. Alhamdulillah, mun je mun zauna da shi shugaban ƙasa, mun yi awoyi muna tattaunawa na yadda za a ci ga Najeriya gaba. Kuma an tattauna abubuwa, musamman ma ya yi magana na Kano, saboda ka san magana take fitowa daga Kano, wanda ba su san sirrin ba sai su ɗauka wani abu ake yi na cutar da wasu, wanda kuma wannan abin da muke shi ne muka yi kamfen da shi jama'a suka zaɓe mu. Ni na yi kamfen a matsayin ɗan takara na shugaban ƙasa, na faɗa kuma an zaɓe ni, na samu ƙuri'a sama da miliyan. Shi ma ɗan gwamna wanda yake zaune, shi ma abin da ya faɗa kenan. Ranar da aka yi rantsuwa, ran nan ya ce zai kafa zai kwamiti na bincike ɗaya na abin da ke ya shafi harkar ƙasa, domin akwai gurare da yawa waɗanda ake ganin an yi ba daidai ba wanda ake so a gyara saboda kuka da mutane suka yi ta yi a baya. Saboda haka ne aka muka ɗauki wannan yi wannan magana cewa za a kawo, za a gyara. Amma da muka yi shawara, akwai gurare guda huɗu ko biyar. Ɗaya, akwai filin sukuwa na gwamnati ne. Wannan gine-gine an tafi an je an yi, kuma mun yi bincike mun ga na ɗansa ne, kuma gurin gwamnati ne, gurin al'umma ne wanda suke amfani da ita. Muna ganin wannan bai dace ba, kuma ma ba su bi duk wani tsari da ake bi na gini ba. Abu na biyu, akwai sashi na jami'ar Wudil, Kano University of Science and Technology. Wannan guri ɓangare ne na jami'a da yara Dubai da suke karatu a guri, ya kore su, ya kashe wannan ginin gine-gine da aka yi. Mutane wanda suka san daula sun san tana ɗaya daga cikin manya-manyan gine-gine, ba ma a Kano ba, a ƙasar nan, lokacin da Audu Bako ta ya zo ya cire ta ga baki ɗaya, kori yaran da malaman, ya rugushe shi. Shi ma wannan in ka je CAC za ka gani ɗansa ne da gudan. Haka Hajj Camp, tun kafin ma a yi airport ko a Lagos ko a wani a ƙasa, Kano aka fara. Tun da aka fara Kano ake zuwa haji, duk alhazai zuwa suke nan. Har ma wani guri aka yi wanda mutane suke zagawa suna ɗawafi, ana koya musu yadda za a yi. Gabaki ɗaya ya share gurin kuma ya sayar. Wanda ya sayarwa da aka buge ko jiya ya zo mun yi magana da shi. Ina ganin an yi kuskure.
Kan ya nufin ya an yi kuskure.
Sannan Kwarai da gaske ya yarda an yi kuskure. Sannan akwai filin Idi. A filin Idi, tun da aka yi jihar Kano, tun da musulunci ya zo, wannan shine masallacin Idi na Kano. Babu sarkin Kano da taɓa zuwa yi wata sallah banda wannan gurin. Babu wani gwamna da wasu mutane da suka je wani gurin da wannan gurin. Lokacin da muka zo lokacin Boko Haram, da na ɗaga ido na can na leƙa na gano wata taga daga tsallaken titi, wani zai iya zama shiga can gurin ya harbi ko sarki ko gwamna ko wani manyan mutane. Wannan Abba yana kwamishina na shi na sa ya zo ya samo gilashi mai silke wanda harsashi baya hudawa, aka kewaye mutane. Saboda haka duk daga inda ka harbo ba za a same ka ba. Amma yanzu gwamna ya shiga cikin masallacin Idi Ga baki ɗaya zaga shi da rumfuna, ya sake zaga shi da rumfuna, ya sake zaga shi kashi uku, ya kusan cinye masallacin. A ina ake so a yi sallah? Ga Idi ya zo. Kuma wannan mu da muka shiga harka ta tsaro, akalla na yi shekara kusan 4 na minista na tsaro, kullum hankalinmu a kan maganar zaman lafiya take, kar a rasa rayuka da sauransu. Yanzu wanda yake son ya cutar da wani a nan gurin sai ya shiga shaguna ne, kowa ma zai kama shago. Wannan manyan mutane da suke zama daga sama ƙasa za ka sa bakin bindiga ka harbe su, gilashi yana can a tsaye. Wa'annan gurare da kuma Triumph, wanda ku 'yan jarida ku ya kamata ma ku yi mana wannan aikin na gwamnati ce, aka je aka rushe, aka zo aka yi shaguna wanda kowa ya gansu yanzu a jihar Kano. Wannan su ne wa'anda gwamnati take ganin inda ta samu dama, musamman dai wa'annan guda hudun kenan in ka haɗa su da filin Idi. Babban ɓacin ranmu shine mu ba mu damu da filin sukuwa ba, saboda mun san me shi. Ba mu damu da Daula ba, saboda mun san me shi. Ba mu damu da a wajen alhazai ba, saboda sun sayar, mun san wa'anda suka sayarwa. Inda muka fi damuwa da shi shine filin Idi. Amma mutane mun gaya musu fa ba fa shekara ba, ba fa wata ba, ba dogon lokaci, kar ku saya, kar ku saya, kar ku yi, sai mun rushe, sai mun rushe. Ba sirri ba ne, tun mun faɗa mutane. Wasu sun je sun saya sun gina, wasu sun tafi sun je sun zuba kayansu da taurin kai. Saboda haka mu da muke siyasa ya kamata mu zamanto mutane masu daraja, mu wa mutane alkawari mu cika musu.
Kamar yadda yake bayani kan magana filin Idi da kake magana, ya ce masarauta ce filinta ne ta nemi a bata damar ta bayar don a gina wannan wuraren samu kuɗin shiga. Kuma sannan ya yi magana akan Daula Hotel da kake magana cewa ai kai ma da ka zo ka gina gida kake ba da haya, yanzu kuma gidan nan ba a rushe shi ba.
Wani gida nan ya ba da haya?
Ka gina gida a ita kanta daular wanda yake naka ne ka ba da haya, a yanzu yana nan ba a rushe
Duk wanda yake gwamnati da ta zo ta ga akwai guri wanda ni na bara, ai na faɗa su sa a je a rushe. Ni na son tabbatar maka da cewa duk irin wannan abubuwa ai zubar da mutunci ne, rashin daraja ne. Ka je ka kori mutane daga jami'a, ka tafi ka je ka kori mutane daga filin alhazai, ka tafi ka kori muka daga race course, ka kwashe fili kuma duka ba 'ya'yanka. To misali ma a ce ko ni ko wani gwamna ya taɓa yi, shine makarinsa? Ai ba za ka ce don wani ya yi shirme kai kuma wannan shine dalilin sa kai ma kai shirme. Ba yadda za a yi in wani gwamna ya yi a wannan fili na Daula misali, ya rushe ginin Daula. Yanzu ba magana ake ta matsalar rusau ba. Yau inda zuwa iya ɗebi fili a wani guri ya tafi ya je ya raba fulotai ko sun kai dubu nawa, kaga wannan wani abu ne daban. Amma makarantar da gurin da muna da yaro ya fi 1000 ina karatu, ka buge ta ga baki ɗaya gine-gina, kuma ka ba kanka, kuma ka yi mall za ka sai da kaya a gurin. Haba.
Daga ƙarshe, mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ba ka ganin samun mafita shine kamar kai da shi ku samu ku haɗa kanku don mutanen Kano su sami maslaha?
A'a, shi ya yi mulkinsa ya haɗa kai da ni. Shi ma yanzu wannan da yake ni ba ni da wani abu, ni kawai fa ne ba da shawara ne na sa kai na gwamna, saboda duk tafiyan mu ce. Kuma mu ni na sani a yanzu dai lokacinmu ne, wata rana sai labari. Yayin da nake da ƙarfi da rai da lafiya, duk abin da zai cuci jihar Kano ba zan yarda da shi ba. Kuma na kai matsayin da duk wani gwamna da zai zo yanzu, yayana a gwamna ba zai zo ba. Na riga shekara nawa, shekara tun 1999, yau shekara nawa, kusan shekara 24 kenan ina gwamna. A yanzu sai mu gode wa Allah ya kama mu, aikin mu kawai gyara. Kuma wannan gyaran babu wani mutum, babu wata ƙungiya za ta iya ta banda Kwankwasiya. In ba haka ba, an sai da firamare, an sai da sakandare, an sai da jami'a, an sai da race course, an sai da masallatai.
Wani ya gaya mu ya ce shi dan Fage ne, masallacin Fage ba an je an yi shaguna a jikinsa ba. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke marasa kyau, babu shawara. Kowa ina son kuɗi, amma kuma ya kamata mutum ya nemi daraja da mutum.